Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa masu bibiyar babbar cibiyar mu Fadimatu Islamic Herbal Center here in Kano, Nigeria. A yau za mu zo mu muku bayani akan wasu daga cikin functions of tilapian fish with onion, ma'ana amfanin karfashe wanda a Hausance muna ce masa karfashe da kuma albasa. Yan uwa, da magani a gonar yaro fa amma bai sani ba. Mafi yawan matsalolin da suke samun maza a yanzu kaso 90 cikin 100 shine illar abin da ake cewa poor erection. Wannan shine babban matsala da wani zai je wa iyalansa minti 1, wani minti 2, wani minti 3, wani kuma wai shi jangwarzo ne ya ce minti 5. Wallahi yan uwa, wannan ba ku da lafiya. Ba cikakkiyar lafiya ce ta hamasa ta namiji a ce ya samu kansa irin wannan abun ba. Mafi yawan abubuwan da yake haifar musu da irin wannan, wasu akwai amfani da wasu irin abubuwa da bai dace su amfani da su ba dangane da maganuwa na chemical na bature. Wasu kuma suna amfani a can baya sun yi amfani da abun da ake cewa masturbation. Ma'ana masturbation shine amfani da gaba, motsa gaba har wani abu ya fito, abin da suke cewa azali kenan. Wannan babban matsala ce ta haifar wa maza da yawa sun rasa lafiyar rabin rayuwarsu. Nan gaba a bidiyon mu na gaba za mu bayani akan shi karan kansa ma me ake cewa, me yake kawo ainihin, me yake haifarwa 100% shi me kenan masturbation ɗin, za mu bayani, ku biyo mu nan gaba. ‘Yan uwa, kamar yadda kuka gani wannan karfashe, ka samu karfashe kamar wannan, irin wannan da ya mata wasuɗi wanda bai girma kamar wannan ba, ka nemi kamar guda bakwai. Ki nemi albasa ko ka nemi albasa kuma irin wannan ita ma guda bakwai. Da yawa ake so a sa albasa kamar matsakaiciya irin wannan. ‘Yan uwa, ba cika baki muke ba, a haɗa a yi miya da faffiya gyararriya, a shanye har miyar har kifin har albasa har naman banda ƙashin a zubar. Insha Allah wannan matsala an magance ta, babu ita.